Ƙara jan hankalin 'yan uwa game da koya wa yara yin kabbarori ranar Idi a maimakon surutu ko ɗaukan hoto.
Kun ji ba? Balil insana ala nafsihi basira, kowa ya san kanshi. Ni zan je Idi, dole in je da yarana ko in je da mijina ya tafi da yaranmu, ko in tafi su tafi da yayunsu masu hankali. So idan yara za su je Idi, ai ba sake su aka yi ba. Ɗazun na yi magana, mata ta yi tambaya kan zuwa Idi. In za ki je Idi, tun daga daren ranan za ki zuwa safiya, ai za ki tara yaranki, ko ba ka bane? Za ku fara kabarbari tun daga aka ce an ga wata. Za a fara kabarbarin nan tun da daddare, ana kabarbarin nan tun da daddare, haka ne? Sai a ce, "Mama, wannan me kike faɗa?" Ke ta eh, kuma za ku yi. A tara su a yi ta kabarbari. Gobe an yi wanka an fita za a tafi. Idan a mota ne ko a kafa, a ce ba surutu ake yi ba, ga abin da za ku yi, dinga faɗa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Akwai suna surutu, a mai kabara, ana surutu, mai kabara. Wayanda suke tare da su ba su ne za su tare su ba? Mun gane wannan? To idan har kina yin haka, zaki ga yaranki duk an tafi masallaci da ikon Allah, an je Idi lafiya kalau, ba wani surutu, ba waye. Mun gane? Amma problem din, manyan su ne za su fara yi, sai su tattara yaran, sai a koya musu abin da za a je yi. Mun gane wannan? Sai a ga yara sun natsu. Amma na ihu da "Jira ni babba, jira ni yaya, ni riga na a mu je."